أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، شر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم. Tare da ƙarin godiya ga Allah madaukakin sarki wanda ya kaddara mun dawo a wannan wuri a cikin wannan wata mai albarka, a cikin dare da dare na 9 ko a inda muke da azumi 8 a wannan wata mai albarka, watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam shekara 1447, wanda ya daidai da 25 ga ainihin watan Fabrairu na miladiyya ta Maryam 2026. A karatun mu na jiya mun shiga cikin suratul Naba, kuma karatu da ya tuke a kan aya ta 13. A kenan mai karatu za mu tashi a kan aya ta 14 zuwa inda Allah Tabaraka wa ta'ala ya so sai mu tsaya. Ina fatan Allah ya mana jagora da abin da za mu karanta da kuma za mu bayyana. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da bayyana mana ni'imomin da ya yi mana saboda mu yi amfani da su mu bauta ma Allah. Allah ya sanya mana wata irin fitila mai haske wanda yake tattare da ɗumi da halitta take amfani da shi. Sai ya ci gaba yana cewa anzalna min al-mu'sirati ma'an thajjaja. Kuma Allah ya ce muka saukar da ruwa daga giragizai waɗanda yake ruwa masu yawa, waɗanda a gwargwadon fahimta waɗanda yake suna sauka kuma daidai da buƙatar da Allah yake so bayan su yi da ita. Wannan ruwa da Allah ya saukar da shi Yana da amfani, kuma da shi ne Allah yake raya ƙasa. Sai ya ce linukhrija bihi habban wa nabata, saboda mu tsirar da ƙwaya ta abinci wanda mu 'yan adam muke ci, irin su gero, irin su dawa, masara da kingin kayan abinci da muke zuwa mu shuka su hito mu gyara, da ƙarshe sai mu waye gari kowa yana da abincin da zai ci. Wa nabata, da kuma wasu tsiraruwa waɗanda kai tsaye ba mu muke cin su ba, amma dabbobinmu, awakinmu da shanu da raƙuma da kingin dabbobinmu su suke ci, wanda yake bayan sun ci mu kuma sai mu cinye su. A duka waɗannan Allah yana mana ni'ima kuma ya gwada mana shi ne mai iko mai iyawa, shi ya cancanci a mai bauta ba waninsa ba. Duk wanda bai iya ɗaya daga cikin waɗannan to bai cancanta ba a bar bautan mai wannan aiki a bauta mai, bai cancanta ba. Saboda haka wannan ni'ima ce daga cikin ni'imomin da Allah ya mana, kuma za a tambaye mu game da su. Sai Allah ya tambaye mu da muka ci gero ko dawa ko masara, to me muka yi bayan cin su? Za a tambaye mu don ni'ima ce. Kowace ni'ima da an kai ma ɗan adam za a tambaye shi game da ita. Wani amfani ya amfanar da kanshi da ni'ima tsakanin shi da wanda ya bashi wannan ni'ima, shi ne Allah. Wa jannatin alfafa, da kuma gonakai waɗanda yake ma'abuta itace da lambuna waɗanda ake noma a katangance su, a sa mangwaro, a sa gwaba, a sa ayaba, a sa abarba, a sa wane ne, a sa wane ne, a sa wane ne, su fito banda 'ya'yan da suke yi, sannan kuma ga daɗi a shiga a cikin inuwa lafiya lau, ana jin daɗi. In an shiga, za ka shiga a cikin gona ka yawata a wasu gefen ko rana ba ka gani. Yadda Allah ya tsara sun yi refu, wancan gindin ya yi refu, ya haɗu da wannan gindi da nashi refu, an yi mashi kamar lema. Wannan shi ma ni'ima ce daga cikin ni'imomin da Allah ya yi bayansa, saboda su ji daɗi kuma su bauta wa Allah. Inna yawmal fasli kana miqata.
إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inna yawmal fasli kana miqata, lallai ranar rarrabewa tsakanin halittu ta zamo wani alkawari da Allah ya yi cewa za a yi haka. Allah zai sa wannan lokaci kowa za a zo a haɗu da mutanen farko da mutanen ƙarshe, duk za a sadu da juna a wannan rana. Wannan alkawari ne wanda Allah ya yi, za a wa kowa zai samu sakamakon aikin da ya yi a wannan rana. Wanda ya aikin ƙwarai ya samu sakamakon ƙwarai, wanda ya mugun aiki ya samu sakamakon Mugun aikinsa ne. An ce masa yawmal fasli li'anna Allah yafsilu fihi baina khalqihi, saboda a ran nan Allah zai tantance tsakanin wato halittarsa, mutane daban, aikinsu na ƙwarai da mugu za a rarrabe su. Kowa wanda duk Allah ya tsora ma nauyin yi kaza ko bari kaza yana cikin wannan fasali, za a fasala shi, kowa ya koma daidai da inda aikinsa ya tsayar shi. Saboda haka shi yasa ake kira mu cewa mu yi aiki da ƙwarai, saboda duk wanda ya yi aikin ƙwarai to babu shakka zai samu sakamako na ƙwarai. Wane ne aikin ƙwarai? Aikin da Allah ya ce a yi, kuma manzo ne ya bayyana yadda Allah ke son a yi aikin, kuma aka yi don Allah, wannan shi ne aikin ƙwarai. To shi ake so kowa ya mai da hankali a yi iyakar gwargwadonsa. Kada zai yana iya yadda ya kamata sai ya kiya. Ya dai gwargwado yadda halin yake, saboda Allah ta'ala yake fattakullah mastata'tu, ku ji tsoron Allah, wato ku bi umarninsa na yi da bari gwargwadon hali, wanda aka ce a yi, wanda aka ce a bari a bari. Haka ake buƙata. Don haka ba a ɗora ma rai sai abin da take. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Duk abin da Allah ya ce bayansa su, shi Allah ya san suna iya haka, shi yasa yake su. Wanda ya san ba su yi bai mace su ba. Wanda suka yi ma in sun ka samu lalura wanda ke hana su cika ko su bar su ba za su yi ba gaba ɗaya, kuma Allah ya san wannan lalura ce. Amma dai mutum lahiya ce lau, ba abin da ya rasa, ba abin da ya kasa, shi na da dama, ga lokaci, ga ƙarfi, ga ƙuruciya, ga wane ne, a ce a yi abin da ake so a yi da ƙarfi, kuma yana da ƙarfi yake. A ce a yi kaza saboda Allah ya ba shi ilimi, yi kaza, je ka kira bayan Allah zuwa ga shari'a, kuma ya ƙi. Allah ya baka dukiya, ya ce ka ɗabi dukiyar da ya baka ka taimaka ma addininsa, ka taimaka ma wasu bayi na Allah waɗanda suke da buƙata da abin nan, duk sai ka tattara ka ki. Ka da dama. In an baka kuɗi an ce ka fitar da zakkarsu, ko an baka amfanin gona da ya cancanta ka fitar da zakka, dabbobi haka, duk sai ka ƙi, kuma ga su nan. Kana da dama don an baka dama ka tafi aikin hajji in kana da dama, an baka damar ka ƙi zuwa. To kaga wannan ka yi wa kanka. Amma ba a baka kuɗi ba a ce kai aikin da ake da kuɗi, ba a baka dukiya ba a ce kai aikin irin wanda aka ba an ka ba shi dukiya, ba a ce ka hidda zakka ba ka da abin zakka. Kowace iri daga cikin kalolin abubuwan da ake fitar da zakka. Ba a cewa ka tafi zuwa aikin hajji ka sauke wannan farali kuma baka da kuɗi. Duk ba a cewa haka, sai lokacin da ka samu. In ka ƙara rayuwarka shekara 1000 a ban ƙasa, baka da halin da za ka yi wani abu daga cikin waɗannan ababe, Allah ba zai tambaye ka ba ranar. Amma ana baka kan nan ƙashe ka ƙi, to za ka tsaya a gaban Allah zai tambaye ka, kuma zai baka sakamakon wani abin da kake. Saboda haka a ranar nan za a tantance tsakanin waɗanda suka yi ɗa'a da biyayya ga Allah da kuma waɗanda ba su ba. Waɗanda suka yi biyayya, Allah zai ba su sakamakon biyayya su zuwa aljanna. Waɗanda suka yi kuma, a in ba ya ga dama ba ya gafarta ma bawa abin da ya yi, To kuma za a yanke musu hukunci da gidan wuta. Allah shi ya ce. A sai
يوم ينفخ في الصور فتأتون.
Yawma yunfakhu fi sur, lokacin da abin zai auku shine yinin da za a yi busa a cikin ƙaho. Wa huwa qarnul ladhi yunfakhu fihi Israfil, shine ƙahon nan da aka liƙe ga Israfil da zai busa in an ce ya busa. A ran nan fata'tuna afwaja, za ku zo wa Allah jama'a jama'a, zumran zumran, wa jama'atin jama'at, haka za ku zo group group, wanda su zo su wuce, waɗanda su zo su wuce, kwata shi can yayi, kuma ba mai cewa da tsaya. Yadda kan ga ƙwari na fitowa an yi ruwan sama, irin wannan ƙwarin da ake masu ne, kaga da yake fitowa a cikin rami, duk wanda ya hito, da ya hito ya tashi ya yi sama, shi bai cewa ina za ni, wanda ke bin sa bai cewa tsaya ne, kuma duk cikin rami ɗaya suke fitowa. Don kwa hito tashi ya kai, haka mutane za su fito daga cikin kaburukansu, ko tashi ya yi gudu to ya san inda babu kaucewa. Haka za a zo ƙungiya ƙungiya, jama'a jama'a, haka za a zo a tsaya a gaban Allah. Wa futihatis sama'u fa kanat abwaba, a ran nan kuma za a buɗe ƙofofin sama linuzulil mala'ika, saboda mala'ikun da ke sama su sauko. An buɗe ƙofa sama ta ɗaya, za su duk mala'ikan da yake a sama ta ɗaya zai sauko. Already da dabbobi da mutane da aljannu su sun riga an yi assembly ɗinsu, an aje su, kuma kowane round dabbobi tsakiya, sannan mutane. Shi ne za mu gani a ƙarshe na wannan sura insha Allah, saboda dabbobin da wanda ta tone wata ta hude mata ciki, ko ta yi maka ko ta kare mata ƙaho, ko ta yi mata wani abu da kake ganin su, a ran nan za a rama. In rago ya tune tunkiya, tunkiya za a yi mata ƙaho irin na ragon ta rama. Duk gaba ɗaya sai an yi an gama, kowa an yi ƙisashi. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce musu kuni turaba, duk ku zama ƙasa, an gama. To ba shine mutum yake gani ba, ya ga wanda an kai saboda gaba gare shi haka ya rungumi kayan laifi, bai san kuma yadda za a yi ba, shi ya san cewa ya halaka. To sai ya burin ina ma da an mai da shi ƙasa shi huta kamar yadda ya ga an yi ma dabbobi. To na shi kan ba zai samu ba. Don haka sai an bincike shi bincika, an tantance shi duk abin da ya yi sa. To za a buɗe koyin sama, mala'iku su sauko ta ɗaya, ta biyu, uku, huɗu, biyar, shidda, bakwai. In suka sauko, kowace ta sauko za ta bi wadda a gabanta, sai an haɗa kowa. A ranar la takhfa minkum khafiyatu, ba wata rai da za ta ɓoye wa Allah a ranar. Lalle sai ta fito a hili an ganta, ba ƙarama ba, ba maza ba mata, kowa za a guri ɗaya. Kuma wannan rana a yau ƙasa ƙasa da ita. Ga mutane suna jiran abin da suke jira. A buɗo rana, Allah ya sa mu dace.
Wasiyaratul jibal fakanat saraba, haka za a tafiyar da duwatsu. An karanta ko? An karanta? Na'am. Wasiyaratul jibal fakanat saraba, haka nan za a tafiyar da duwatsu a kuma niƙe su, a maishe su gari, a sheƙe su su zama kamar sani. Za a raba su da kowane dutse da aka yi, yana wanda ba a gani yana cikin ƙasa, da wanda ya bullo kaɗan, da wanda ake gani sai an ɗaga kai sannan a gan shi, duk gaba ɗaya a ranar za a cire ƙone daga inda yake, kuma a nike shi a sheƙe ya zama ƙura. Wannan wuri da yake zaune zai bar shi. Wannan duk abubuwa ne masu gwada lalle a ranar akwai tashin hankali. Ranar akwai tashin hankali, kuma lalle hankali zai tashi, da wanda yake da gaskiya da wanda bai da gaskiya, kowa sai hankalinsa ya ɗaga, don bai san ina za a ƙare ba, bai da tabbas. Inna jahannama kanat.
إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا إنهم كانوا لا يرجون حسابا.
Na'am. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da cewa inna jahannama kanat mirsada, lalle jahannama ta kasance mafaka, ta kasance mafaka a cikin hukuncin da Allah ya hukunta, inda mala'iku masu tsaron wuta za su tsaya a fake kafirin da za su zo su shige da. Duk wanda ya wa Allah kafirci, a nan ne za a fake shi. A liyu'adhibuhum fiha, saboda mala'iku nan su sa su a ciki, su yi musu azabar da Allah ya ce a yi musu a cikin wannan wutar, wannan jahannama. A ko kuma ita da kanta wutar tana jiran su, tana zallo a cikin sarƙoƙi da mala'iku suke riƙe da kowace sarƙa, tana hiskar su. Takadu tamayyazu min al-ghayz, tana kamar ta fashe saboda haushi da takaicin kafirai, ba su wada isuwa a cikin su ba, ta yi musu kaca-kaca. Kuma inda in an ka shiga wutar da ana ƙarewa da shi ke. To in an shiga wuta ba a ƙarewa. La ya mutu fiha wala Yahya. Idan mutum ya shiga a cikin wutar, Allah shi kare, la ya mutu fiha fa yastari, ba zai mutu ba a cikin wannan wuta balle ya huta. Inda ya shiga ya ƙone, shi ke nan magana ta kare, ai to da shi ke. Wala Yahya, kuma ba zai rayu ba hayatan tanfa'u, ba zai rayu ba rayuwa da za ta amfanar da shi. Wato da wutar ta ƙone shi sai a sake mai da halittarsa, da ta ƙone sai a mayar. Haka shike Allah dawa ilal abadil abad, har abada haka zai ci gaba da zama. Na masha Allah, sai abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya so. Shi yasa aka ce wuta tana da wuta. Wannan wuta da Allah ya yi ta, bai yi ta ba don waɗanda suka yi mai biyayya, ya yi ta ne, ya tattale ta, ya yi tanadin ta saboda waɗanda suke saba wa Allah.
Waɗanda suka kafirce ma Allah, waɗanda suke tara Allah da wani. Allah ya yi su bai shara da kowa ba, ya yi renonsu da ni'imomi ne, ya ba su dukkan abin da suke buƙata, sannan ya ce shi yana buƙatar abota mai ka a tara shi da kowa. Ɗan adam ya ƙi, ya ce a shi kam lallai duk abin da hankalinsa ya nuna mai shi zai sai ya ƙyale da Allah. To Allah zai ƙyale shi shi ma a cikin azabar sa rana da kiyama idan ya kuskura ya koma ga Allah bai gyara. Allah ka taimake mu mu gyara. A saboda haka jahannama nan za a fake kowa daga cikin duk wanda ya yi kafirci, to nan za a fake shi. Mai tsari da ma'aba, ita jahannama wato ta zama makoma ga ainihin masu laifi, ‘yan ta'adda wanda suka tsallake dokokin Allah. Allah ya ce a tsaya nan, sun yi sun taɓa tsallakewa suna yi ko ba su da damuwa. Abin ga wani laifi ne, amma ɗan adam sai kawai ya rufe ido ne saboda tsabar juriya da ya rai sai ya saba ma Allah, duk abin da ka zama ta zama, hankalinsa baya tashi. Allah ya ce ka ai zalunci, shi ya haramta ma kansa zalunci, kuma ya sanya zalunci ya zama abin haramta a tsakanin bayansa. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tun da haka ne fala ta zama wani ya kuskure ya zalunci ɗan uwansa. Amma ka duba yadda mutane suke rayuwa, wani shi kawai da taggo ne da riga ta da abincin da zai ci da ƙaramin abinci da babba da gidan da zai shiga da komai da zai akan haramun ne. Zalunci ne, sai ya zo ya zalunci mutane sannan to ya ci abinci. Sai ya yi zalunci, abin da ya zalunci da shi zai je ya ɗebi yaji ya zo ya sutura ya sa, kuma hankalinsa kwance. Wannan ta'addanci ne, wannan ƙetare iyaka ne wanda Allah ya shata. Saboda haka baya da kyawu. Kuma ana kwana ana tashi, ba wanda zai ce ba zai mutu ba, kowa sai ya mutu, sai koma ga Allah. Lilbagi na ma'aba, ita jahannama ga waɗanda suke ɗagawa, suke ƙetare iyaka, suna ƙafafa a ban ƙasa don su suna su. Jahannama ita ce makomarsu. Labisina fiha ahqaba, suna abin ƙaddara ma zama a cikinta. Ahqaba wato zamani mai tsawo. Zamani mai tsawo suna abin ƙaddara ma zama a ciki. Ma dama duho, matsawar zamunna suna nan, to za su yi ba iyaka ke da babu iyaka. A haƙa ba an gaje ba hukumu ba, hukum ɗaya ɗaya kwana guda ke da. To a haƙa ba yanki yanki ne na zamunna masu tsawo. In yi wanga ya wuce, wanga na biye da shi, in wanga ya wuce, wanga na biye da shi, ba a san lokacin da za ta ƙare ba sai Allah. To haka za su zauna a cikin jahannama. Allah ya kare. La yazuquna fiha bardan wala sharaba. In sun ka shiga cikin jahannama suna abin kaddara ma dawwama a ciki, to babu abin da za su ci gaba da ɗanɗana a cikin wannan yanayi wanda yake yana da akwai tausayawa a cikinsa, ba sanyi, ba nan da mutum ke cewa ba, a'a sai wuri mai sanyi, sai akwai AC, sai akwai sanyi, sai akwai ni'ima, sannan zai zo ya zauna. A'a, can babu magana AC ba, wace AC? Ai baka nemi AC, kuma AC ba irin da duniya ba ne. To haka za a zauna ba AC, sai dai zafi, kuma zafi wanda ya ƙetare hankalin mai hankali.
Wala sharaban, kuma babu wani abin sha da zai ci a sai ya sha mai sanyi, sai ya sha mai daɗi, sai ya sha, a babu wannan, babu. Duk abin da zai samu ya sha, zai sha ne ala dole, shan abin da bai da amfani gare shi, ba ya ƙara mai komai sai masifa. Allah ya kare. A illa hamiman wa gasaqa, babu abin da za su ɗora kwankwada in sun ji ƙishirwa, abin da za a ba su ruwan zafi wanda ya kai gaya ga zafi. In an ɗauko shi kafin a kai ga huska, duk naman huska ya zukuce ya faɗa a cikin ruwan, kuma dole mutum ya sha. Shina sha suna shiga ciki duk su kwaikwaye abin da a cikin ciki. ‘Yan cikin su gaba ɗaya za su zube su darare, kuma a ce su koma. Wa gasaka, da kuma waɗansu ruwa waɗanda yake masu makara, ruwan jiki na ‘yan wuta, kamar ka aza tare ne shi irin abin nan dabba wanda yake kiyayya ta yi mai yadda take dararo waɗannan abubuwa, yare da koma su sa ‘yan ƙofuna haka suna tattarara da ƙarshe su sha. To ruwan jikin ‘yan wuta, miyaku na ƙurajen ‘yan wuta, su ne za a tattara waɗannan ruwa suna sha, su sha ruwan zafi da waɗannan ruwa. La hawla wala quwwata illa billah. Ya Allah ka kare. Wallahi ba za ba ta gare ko ta duniya an ka kwashe balle lahira. Nan inda ana iya samun wani kawai shi rumce shi kuɓa ya ce don Allah shi na neman a bashi belin wani dan uwa ne ko wani amini ne ko wani masoyi ne, su gudu don mu'amala da sauransu. Ya ba mu beli ne. So a bashi nan duniya a gare wani ma in ya faro ta gaba ɗaya ba ko belin ba a bashi, bai ma sanin inda aka aje wancan da ya faro ta. To ko lahira wanda duk yin ma Allah nan da ya kaɗa shi a cikin azaba ba mai gitta babu. Shi yasa abin wato yana da ban tsoro, akwai ban tsoro. Ya ku bayan Allah, wallahi ku ji tsoro. Kowa shi ƙoƙari shi kare kansa, wurin kariyar kan daga nan nan ne za a kare ka. Ba wai wani abu ne za ka shiga ba ko ka gina ka shige ko kai kaza ka shige. A'a, kare shi ne ka je makaranta ka yi karatu, ka san yadda za ka bauta ma Ubangijinka. Ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum.
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Na'am. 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 Allah Tabaraka wa ta'ala sai da ya kira masu imani, su ya kira ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nas wal hijara alaiha malaikatun ghilazun shidad la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku kiyaye kawunanku naran daga wata irin wuta, wa quduha an-nas wal hijara, a makamashayyanta su ne mutane. Makamasanta wani abin da ake samu da tana ci su ne mutane da duwatsu. Wannan duwatsu su take ci. Laysat kanarin duniya, ba irin wutar duniya ce ba wadda ake sa mai yaye-yaye da kaimamu da itace sannan ta ce. A ita wacce duwatsu ne aka samu tana ci.
Su ne abincinta. To mai cin duwatsu, ka duba min, ka kuma bani labari, in dai dutse ta kaci, to in an samu ta mutum ya ka gani za a zama? Da mutum da dutse wani ne ke ƙarfi, wani ƙarfi? Ai kaga dutse ya yi mutum ƙarfi. Ba aka ce ba mutum. To su za a ga mai gaba ɗaya ta ci. Kayan dutse ƙila shi zama gawayi, ɗan adam ya zama gawayi so nawa. To su ne abincinta. To ku kare kanku daga wannan wuta. Kai personally kare kanka. Sai kana ganin kana matashi baka da nauyin kowa, wani ma shina ganin ko uwaye ne bai damu da su ba saboda shi da abin da zai. Wani sai shi sati ɗaya, wani sati biyu, wani kwana ɗaya, wani kwana biyu bai zo ya rage gidansu ba saboda yana can wani gida. Ya zo shi ga ya uwayen su a kwana a wani ruwa ne. Sai ta yi mai zahi, ta yi mai ƙolin duniya, ta yi mai wato kamun kaza koko. Sai ya taho shina rawayan ido. Wai sannan ya san shina da uwaye. Kasan cikin matasa akwai waɗanda aka so na babu ba su, ba su da wannan lokaci. To ba daidai ba ne. A sai ya abin da ya ga dama, to kiyaye kanka kai. Ya za ka kiyaye kanka? Shi ne ka tafi makaranta, ka yi karatu, ka san Allah, ka san haƙƙin Allah, ka san haƙƙin manzon da ya aiko, ka san haƙƙin uwayenka, ka san haƙƙin abokanin zamanka. Kowa kuma ka ba shi haƙƙi ne gwargwadon iyawarka. Kada ka ɗora ɗauki haƙƙin Allah ka kai ma uwayenka, ko ka ɗauko na wasu ka kai ma wasu. Kiyaye kanka. Kanka ko zai kiyaye sai ka tafi makaranta. Ka bar ganin komi annan. Ana maganar makaranta zai ga sai ka ga dama. Wannan ba damu, baka da damuwa a ciki. To ka tafi makaranta. Can ne ɗan adam zai gane matsayinsa. Wallahi duk wanda ya zauna baya da ilimi, ba ilimin gabas ba na yamma, to ya rayuwa za ta yi daɗi? Ba ta daɗi sam. Kuma wannan ilimi shi ne abin da ake buƙata. Karatu, ka karanci addini, ka karanci tauhidi, saboda ka san Allah da abin da ya cincince shi da wanda bai cincince shi ba. Sannan ka san yadda za ka ibada, ka san sallah, ka san yadda hukuncin kowanne, ka san azumi, ka san zakka. Don in Allah ya baka kuɗi baka da matsala, ka san wanda za a yi. In Allah ya baka kayan gona, ka san yadda za a yi. Kila kai manomi ne, kana sha'awar noma. Allah ya baka kuɗi, ka san yadda za a yi hajji, ba kawai kai ta zuwa hajji ba, kai ta zuwa hajji saboda kana da kuɗi, amma baka san wanda aka yi aikin hajji ba. Sai wani kawai ya naɗe ya biya kuɗin jirgi, ka nemi ya shiga jirgi ba. Amma inda tafiya tare da karuwa ta da ya biya, la hawla wala quwwata illa billah. Wani an raba shi da ƙasa about 40,000 feet above sea level. An ɗaga da shi jirgi ya tafi ƙafa 40,000 rabe ne da ƙasa. Ƙafa 40,000 ko 35,000 yana rabe da ƙasa. To kai yanzu dai ba sai da cikin akwati, kana cikin iska, ba ka ba ƙasa. Amma wani kawai haka zai zo ya shiga don ya zo ya yi ta'asa. Ɗan adam ya kasance wato wanda bai san ciwon kansa ba. A za ka yi wannan ka biya ka sa waɗannan kuɗi, inda za ka haƙura ka ciyar da su na wurin, abin da za ka samu ya yi wancan tun da baka san wanda za a yi shi ba. Allah ya sa mu gane. Saboda haka Ka kare kanka kuma ka kare kanun waɗanda aka ɗora maka nauyinsu, matanka da 'ya'yanka da Allah ya baka, ka kare su don kar su shiga wutar. Alaiha mala'ikatun gilazun, akan wannan wuta, ma'ana masu tsaronta wasu irin mala'iku ne Allah ya sanya wurin, ya ba su umarni, babu wanda suka raga, ba ka da wutar dangantaka da su bare su saurare ka. Shida la ya'suna Allah ma amarahum, ba sa ma Allah ko kaɗan da duk umarnin da ya ba su, to shi za su yi. Don haka da an ce khuzuhu fa gulluhu thumma al-jahima salluhu thumma fi silsilatin zar'uha 70 zira'an fasluquhu. Kamar ka ce kai wannan aiki duk da an ka jero don me ce innahu kana la yu'minu billahi al-azim. Duk da haka ne can duniya bako bako ɗin nan suka yi, bai yarda da Allah ba. Komai zai sai ya zo wurin wani Allah, sai an duba mai sa'a, sai an yi mai kaza, an yi mai kaza, an ba shi ya kafa kaza, ya turbuɗe wuri kaza, ya soka wuri kaza, wai shi dai don kan kaza ta koma kaza. Ai bai imani da Allah. Da an ce musu ku kama shi, a sa shi cikin sarƙa, kamun mala'ika 70, a naɗe shi. Bayan an naɗe shi kamar ana naɗe ƙwallo, kamar ana naɗe tawaya irin wanda aka yi da tsumma da su ledodi, yanzu da ledodi aka yi ta sa leda, ta naɗa leda, ana sa mata iska, in ta naɗa sai ta koma ƙwallo. Sai an sa ledodi masu yawa. Ƙwallon wancan lokaci, to da ragga aka ta yinta, ai ta naɗe su, ai ta naɗe su, a sa allura a ɗinke, ai ta shuri. To sai an naɗe shi da sarƙa, an naɗe shi, an naɗe shi, sannan bai isa ba, sai a ce to yanzu kuma a jefa shi a cikin wuta. To akwai wanda ya sai buɗe mutum? To duk wanda zai ɗaure ka, wallahi bai kai ɗaurin da Allah zai ba ba. La yusiku wasaqahu ahad. Babu wani ɗaya daga cikin halittu da zai iya ɗaure ka irin yadda Allah zai ɗaure ka. Kuma ɗaurin da ake so ake ma ɗaurin talala. Lahira ba talala. Ka kama kanka. Waɗannan mala'iku wato babu sauƙi tare da su. Suna da kaushi, suna da ainihin tsanani. Duk wanda an ka ce su tsananta ma, haka za su tsananta ma. Ka yi kuka, ka yi wane ne, duk abin da za ka yi ba su da kai. Ka ce don Allah a bari, ba su. A dukkan wannan abin da zai faru, jaza'an wifaqa, wani sakamako ne wanda ya dace da aikin mai aiki, aikin banzan da yi, sakamakon da za a bashi, za a bashi irin daidai wannan aiki ne. Ba za a rage komai ba. Zunubi ya yi katon zunubi, sai a bashi katon sakamako na azaba, na uquba. Ya yi shirka, shirka ita ce katon zunubi, zunubi mai girma shirka ne. Haka Allah ya wani a cikin aiki ko a cikin magana ko a cikin mai ko a cikin shirka ne ba ta da karama. Kowace in dai mai ita ya mutu yana yi, to ba zai samu gafarar Allah. Shirka ke. Amma abin da ba shirka ba, Allah na iya yi ba. Rahmarsa da jinkansa a yafe. Ba mai ci don ya ga dama shi ya yi. Amma shin kai ka san kana cikin waɗanda yake ana iya yaye musu? Ba ka sani ba. To shiga taitayin ka tsaye ba. Eh, ka shiga. Kuma wala azab a'zamu minan nar. Ba wata azaba da take da girma wanda aka cewa wai ta yi azabu wuta girma, babu ita. Babu wani laifi da aka cewa ya yi girma sama da shirka. Shirka ita ce babban azaba, kuma ta wuta ita ce babban azaba. In kai tara miyagun ayyuka, a tara abubuwan su kamar. Allah ya kare mu. Innahum kanu la yarjuna hisaba. Dan ka ganin da yadda kake ganin suna ta su kai su kawo. Lalle su sun kasance babu wata ƙamna ko wani fata da suke yi na tsoron haɗuwarsu da Allah kan laifukan da suka yi wa Allah, babu ruwansu da wannan. Da annahum kanu la yu'minuna bil ba'th, saboda su duk abin da kaga suna yi ba su yarda da in an mutu za a tashi ba. Kai wani aiki da kaga mutum na yi, ko yanke kai kace wanga inda ya yarda da za a mutu a tashi a yi hisabi, wanga aiki da shi kai bai. Gaba sai ga shi gaba gadi har da kuri ya kai, yana alfahari da shi ka kaza, shi ya kashe mutum kaza, ya yi kaza, bayan ya shiga gidan mutum ya yi ci mutuncin mai gida, ya ci mutuncin iyalinsa, kuma ya kwashi dukiya da ya tafi, balma da ƙarshe duka ya sa bindiga ya halbe su. Kai wanda ya san ana mutuwa a tashi a yi hisabi, shina wanda aiki, wallahi ba zai yi shi ba, saboda ya san ba shi da ba wanda zai cece shi ya raba shi da azabar Allah idan kiyama ta yi. Amma saboda ya ɗauka kawai daga duniya sai Kaduna ne, ai ba me za a yi, ai tun kafin su taho aka ce za a duniya za ta tashi, za ta tashi, za a yi kaza, amma har yanzu gani in ka ce ya tara akwai azabar kaza, a yi ce wasu wai gani. Saboda waɗanda suke iska sun mutu, ba wanda ya taso ya ce na jiya, na ji, na gani. Saboda haka kenan babu, saboda babu tsoron haɗuwa da ranar hisabi da hisabi da za a yi na ayyukan su, shi yasa suke yin abin da sun ga gada. Wa kazzabu.
وكذبوا بآياتنا كذابا.
Na'am.
وكل شيء أحصيناه كتابا.
Na'am.
فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا.
Na'am. A wa kazzabu bi ayatina kidaba, kuma sun ƙaryata da ayoyin mu ƙaryata ba, ƙaryata mai tsanani. Duk abin da an koyar musu na shiga rashin aiki ne, ba su da harkar yi ne, shi yasa sun ga ko shiga suna ba su da aiki sai wahala, su sha su damu mutane, su sha musu kai. Ai ko su kaza su kai, suna yin kaza, suna yin kaza. Da zama da haka ku ƙyale su. Duk abin da aka faɗa mai shi a wuri ne ba komai na ba shi da damuwa da shi, bai ba ruwa ne da shi. Karanta ayoyin Alƙur'ani ƙaryatawa wanda yake ta kai gaya. Wa kulla shay'in, komi Allah Tabaraka wa ta'ala yake hasaynahu kitaba, mun kiyaye shi a rubuce. Katabnahu fil lawhil mahfuz, mun rubuta shi a lawhil mahfuz. Komai wa kullu kabir wa saghirin mustaqar, kowane babban al'amari da ƙarami to an rubuce shi, shina nan aje, ba sai kaza ba za a yi, shi na nan rubuce ba kada yana nan. A saboda haka a mala'iku waɗanda yake Allah ya jibinta musu ayyuka, waɗanda an ka ba aikin karɓar rayukan bayan Allah in lokacin su yayi, suna da waɗanda aka ba fako na ɗan adam duk inda ya su tafi tare da shi don a kiyaye aikin da shi yi kuma a rubuce rubuce, suna da guda dama gare ka, guda hagu. Kuma Allah ya ɗauke baka jin nauyinsu, baka jin nauyinsu don ba bisa gare ka suke ba. Duk abin da ka san kai, in ka yi magana ka hesa magana kamar sama da rediyo, to wannan aikin su suna rubuce a rubuce. Bayan fi min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Babu wani lafazi da mutum zai hurta a ce tare da shi akwai da kima akwai a ciki.
Suna rubutawa. Rubutawa aka yi. Duk abin da ɗan adam ya za su rubuta, ba su gajiya. Balle kuma ba mancewa suka yi. Sai dai kai in kai an rubuta kai ka mancewa cewa ka yi kaza. Wata rana ka yi kaza, kana iya mancewa. Amma su a wurin su yana nan an rubuta. Ma kutiba qarra wa ma hufiza farra. Duk abin da aka rubuta tabbatacce ne. Duk sanda aka so zuwa kakkaɓe a ɗaya sai a ɗauko, sai a buɗe kawai littafi gashi nan. Amma wanda aka haddace ana iya mancewa. Ana iya mancewa. Saboda haka a komi Allah ya kiyaye shi a ta hanyar mala'iku. Don haka bai bace. Kuma wannan rubutun za a ranar kiyama ɗin da ake magana, kowa za a ba shi littafin wannan rubutun da aka yi, shi ya karanta abin da kansa. Sai a jefa mai littafinsa, a ce ikra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. A jefa mai littafinsa, a ce gashi nan, kai ka karanta abin da kai a alƙalin kai, karanta ka gani abin da kai. Shi na karatu, shi na ta karatu, shi na ta karatu, sai shi kwashe da kuka. Ma li hadha al-kitab.
ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا.
Na'am. Na'am. Wannan dalili ke. A menene farko kace?
ووضع الكتاب
Wa wudi'a al-kitab. Za a aje littafi na ayyuka ga kowane mutum, za a aje shi.
وترى المجرمين مشفقين.
A fataral mujrimina mushfiqina mimma Mimma fihi.
مشفقين مما فيه.
Waɗanda yake masu laifi ga littafin nan, za tsoro zai kan musu da hirgici, ido ya rena fata, hankali ya tashi, su rasa inda za su sa kansu saboda abin da sun ka gani na tarin laifukan da suka yi. Kuma nan babu magana gyara. Sai ne
ويقولون يا ويلتنا.
Wa yaquluna ya waylatana, sai su ce wayyo kan mun mutu, mun lalace, mun ga an ne, wayyo mu, su ta ƙara suna sai su ce ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها.
ما لهذا الكتاب.
Wannan littafi wani irin littafi ne? Ashe duk abin da ba mu kula komai ba a can duniya, ashe littafin nan duk ya kiyaye shi, ba ƙarami ba babba, dukkan abubuwan ga su nan wannan littafi.
ووجدوا ما عملوا حاضرا.
Wa wajadu ma amilu Hadira. Dukkan abin da sun ka aikata za su gan shi a gabansu. To, yanzu akwai wani dabara, akwai wani salo, akwai wani wayo da za a yi, akwai wurin gudu? Ainal mafar, ina ne za a bi a fita? Babu. Dole mutum ya haso, ya ta tuba, kuma can ba wurin tuba ba ne. Jaffal kalam ba wurin tuba ba ne. Nan an ka ce ka tuba da abin da aka yi, duk tuni ne kakka damu, tuba tsakaninka da Allah kawai ka gani. Za a goge wannan laifi. Bal duk tarin laifin can kuma ana iya juya ma shi a mai da shi alkhairi, kuma a sanya ma a cikin littafin kyawun aiki. In ban da Allah aka yi haka. Saboda haka ya ku bayan Allah, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye duk abin da kowa ka yi, kiyaye ne a wurin Allah. Sai a ce musu fazuku falan nazidakum illa azaba. A ce ku ɗanɗana, ba abin da za ku ɗanɗana, ba wani abin da za ku ɗanɗana sai azaba. Wai ɗanɗano kan ba wajen haka sai a ɗanɗana, ɗan baka da aka yi tukuna, ɗanɗano jiran rabo, ka ɗanɗana kafin a baka kason naka.
To duk abin da suka ji gaba ɗaya ɗanɗano ne. Kenan kullum suna tsammanin ƙato, wannan ma tashin hankali ne, shi ma wata azaba ce. Yuqalu lahum hadha likufrihim wa takzibihim bil ayati wa qaba'i af'alihim. Wannan saboda sakamako ne za a karanta musu haka, saboda sun yi kafurci, ba su ji ba su gani, sun karyata abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a yi, sun ƙi, sun karyata ayoyin Allah, sun karyata ainihin manzannin da aka aika musu da kuma irin miyagun ayyukansu. Haifahum fi mazidin min al'azabi min azabillahi abada. Su kullum azabar da za su sha gobe ta yi ta gobe, ta yi ta jibi, haka za a yi ta tafiya kullum azaba mai hauhawa, kullum ƙari ta kai. Saboda haka kuma duk a ce musu ku ɗanɗana, wannan akwai tashin hankali a ciki. Lokaci ya yi. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace, wanda muka faɗi ya zamo daidai, haka Allah ya so, Allah ya ba mu da Allah ya tara mu a cikin rahamarsa. Allah ya sanya mu daga cikin bayansa wanda yana da wani yanta su kowane dare a cikin wannan wata mai albarka. Ya sa muna ciki. Abin da muka yi kuskure kuma Allah shi gafarta mana da ya musu da cikin zukata na wanda suka yi shi. Na a yi salati. Allah ya mana addu'a. Malam.